Ƙasashen da na sani na je wajen Najeriya, akwai da ita Sudan, akwai Saudiya, akwai Nijar. Ai ita ma waje ce ko? Mutum ya je Nijar, ai sai ya je ƙasar waje. Sunana Ibrahim Sabi'u, kuma daga ƙaramar hukumar Jibiya nake. Amma wajen sunan a Jibiya, tunda akan kira mutum da sunaye wuri daban-daban. A mahaifina sunan shi Sabi'u Ibrahim, mahaifiyata sunanta Fatimatu Muhammad, amma dai an fi saninta da Lami Sabi'u. Ita 'yar nan Katsina ce. A wajen kakannina na gida can wajen mahaifi ana ce mani Bature, sunan gida kenan. Daga baya sai aka koma ana ce mani Alhaji Bature. A nan Katsina wajen kakanni na wajen uwa, a wajen iyalin marigayi Sarkin Tafshin Katsina, wanda shine kakana na wajen uwa, shi yana ce mani Mai Kaita, saboda sunan Ibrahim. Dattawa manya irin na da a nan Katsina suna raga ma sunan Ibrahim. Ina jin akwai wani sarki daga cikin sarakuna wanda ake ce ma duk mai sunan Ibrahim sai a ce mashi Mai Kaita. Ina tsammanin ko wajen Kaita nan ya sarauta ko wani abu dai makamancin haka. Saboda haka shi baya da za a yi ce mana Ibrahim, sai dai ce wani Mai Kaita. Kuma a nan gidan shi ana kira na Iro. Daga baya aka koma ana ce mana Alhaji Iro. Saboda haka in ka je Jibiya ka ce Mai Kaita ko Iro ko Alhaji Iro, ba wanda zai yi tunanin ni ne. Amma nan Katsina da ka zo unguwar Madawaki, inda na zauna na yi karatu a ATC, to anan na zauna, to anan an sani da waɗannan suna. Nan Cake kusa da Ƙofar Guga sanda aka haife ni, iyayena daga Jibiya suke, amma mahaifiyata da mahaifina duk suna aiki nan Katsina. Saboda haka nan aka haife ni. Kakanmu Gatari na Jibiya yana da gida a wannan unguwai nan wajen Cake ɗin nan, to nan aka haife ni. Haihuwa kuma a cikin 1956. To dangane da rana, bani da rana takamaimai, amma lokacin da na je karatu law school a Lagos, Nigeria Law School, su ba su yadda sai ka faɗi rana da wata da shekara. To a lokacin ni na ƙirƙira ma kaina 10 ga watan 11 1956. Yanzu haka duk cikin document ɗina haka yake. Amma wannan 10 ga watan 11 gaskiya ni na ƙiyasta, don an ce dole ba su yadda da wannan wato lissahi dunkulalle, sai ka ce ranar kaza ga watan kaza shekara ta kaza. Saboda haka yanzu tarihin haihuwa ta yake matsayin 10 ga watan 11 1956. To alhamdulillah, da yake da aka haife ni 1956, 1958 bayan an yaye ni ina goye, mahaifina da mahaifiyata suka tafi Sudan da niyyar za su je Makka, irin tafiyar da da ake yi. Saboda haka a goye aka tafi da ni Sudan, don wasu garuruwan ma a Sudan ban san su ba na farko farko, don ni gaba ɗaya ban tashi ko ina ba sai a can Sudan. Don da na tashi ban san ko ina ba san can, tare da yaran can duk komi haka muka tashi a can. Don haka can na fara karatu da na kai shekara 3 zuwa 4. Malamai na na farko dai shine mahaifiyata da mahaifina. Sannan a garuruwan da muka na fara yin hankali a Sudan, akwai wani gari da ake ce ma Muluwa. Wanda ya san Sudan, in aka ce Muluwa, tana can a kudancin wani gari da ake ce ma Damazin a cikin Sudan. Saboda haka a can na fara yin hankali, na san inda nike har na fara karatu. Bayan ina karatu wajen mahaifina da mahaifiyata, akwai wani babban malami da ake ce Mafaki Adam a wannan garin, ya shahara kamar irin shaharar da marigayi Sheikh Abubakar Gumi a nan a Najeriya. To irin ta wannan malamin yake da ita. To mahaifina wurin shi yake karatu. To ni ma ina zuwa wajen karatun nan ma na ci gaba da karatu inda mahaifina yake, idan shine malamin su. To da yake lokacin yara ba a barin su, inda duk iyaye za su tafi wurin karatu ko wani abin kirki da su ake zuwa. Saboda haka nan na fara karatu a wajen gida bayan mahaifina da mahaifiyata. Daga nan mun taso daga Muluwa muka koma wani gari da ake ce Makarima a Sudan dai.
Yana nan a kusa da wani gari da yake mashahuri, ana ce mashi Sinja. To Karima ba ta da nisa da Sinja. To a nan ma ina iya tuna ina da wani malami, Malam Idris, amma shi buzu ne. Amma ina tuna lokacin da ina karatu wurin shi, ina ƙarami ƙwarai. In muka zo, in ya bani karatu, in na zo wurin biyawa, yana wani abu da har yanzu ban manci ba. Yana cewa, "To in baka biya ba fa," yana cewa, "Tan tan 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 tan. Yau fa in baka biya ba, tan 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 tan." Har yanzu ban mance wannan ba. Tun a lokacin ina ganin ban wuce shekara, ban kai shekara 7 ba nake tsammani, ko kuma atata in na yi ban wuce 10 ba. To na yi karatu a wurin shi. To daga nan bayan mun tashi da garin Karima, mun koma wajen yankin Kurdufan. Akwai wani babban gari da ake ce ma Rahad, wanda dai ya san Sudan aka ce Rahad ya santa, tana can kusan za a ce gusancin Ubayyid. To gefen Rahad akwai wani gari da ake ce ma Baroki. Baroki gari ne na duk mutanenmu ne, 'yan Najeriya ne kaɗai mu ne a garin. Daga mu 'yan Najeriya sai in an yi sa'a kila a samu ko akwai 'yan ɗan Nijar, don yawanci a can Sudan haɗe suke. To nan ma garin mun zauna, kuma na ci gaba da karatu a nan. Kuma kusan duk inda muke, mahaifina shine malaminmu. Don duk tafiye-tafiye da muka yi, akwai 'yan yara haka ba su da yawa, almajirai wanda suke karatu a gidanmu tare da ni wajen mahaifina. To daga nan Baroki, da lokaci ya muka zauna nan, muka tashi muka wuce can gaba da Baroki, akwai wani gari da ake ce ma Abukar Shola. Abukar Shola shi ma babban gari ne can kudancin Baroki, an shiga cikin, an fara shiga kudancin Sudan. Daga nan Abukar Shola kuma muna ci gaba dai da karatu da noma da sauransu da kiwo, tunda hanya ce aka bi za a Makka. Daga nan muka tashi muka ƙara gaba wani ƙauye ana ce mashi Fajoji. To Fajoji nan muka zauna har lokacin da Allah ya kaddara mana zuwa Makka 1974. Muna karatu, muna kiwo, muna ɗan taɓa kasuwanci gwargwadon iko. Har 1974 muka tafi aikin haji, muka je muka yi haji, muka dawo Sudan, muka yi shekara 1975. A wajen ƙarshen 75 da 76 sannan muka dawo Najeriya. Sannan na kai shekara 18 zuwa 19. Saboda kaga rayuwa ta gaba ɗaya ta tsakanin shekarun daga haihuwa zuwa shekara 19 ko 20 ba a nan Najeriya na yi ta ba. To a can kuma duk inda muke dai karatu ne. Mahaifina dama da mahaifiyata karatun suka sa gaba, da karatu da kuma neman abin da za a rayu da kuma a samu abin da za a wuce a je aikin haji. Saboda haka sai 74 muka wuce, muka ƙetare ruwa, muka je wani gari da ake ce ma, Hausa suna cewa Barta Sudan, amma asalin shi Port Sudan ne sunan shi, tashar jirgin ruwa ta Sudan. A gefenta akwai wani gari da ake ce ma Sawakin. Saboda haka wato babbar tasha ce ta jirgin ruwa. Daga nan muka hau jirgin ruwa muka sauka Jidda, muka je muka yi aikin haji, muka gama muka dawo, muka ƙara shekara Sudan. To sai 1976 muka dawo. To kaji sanda muka dawo Najeriya. Mahaifina na nan a cikin malamai na. Saboda haka na yi karatu a wajen Malam Ma'azu, gidan shi na nan unguwanmu kusa da mu. Malami ne na wanda kakanmu Gatari ya zaunar da shi nan Jibe, saboda kasan sarakin da ba su nesa da malamai, sun san darajar malamai da muhimmancinsu. Mutumin yamma ne shi, amma da harkar kasuwanci ta kawo shi, kuma kasan malaman da ba su zama su zama lalura. Malami ne amma yana kasuwanci. Harkar kasuwanci ta kawo shi Jibiya. Da Allah ya kaddara Gatari ya gano malami ne muhimmi babba, to ya riƙe shi na. To na yi karatu wurin shi. Sannan daga cikin malamai na akwai Malam Yusuf Abba, ina jin kasan shi kai ma. Yana daga cikin malamai, Malam Yusuf Abba a nan Jibiya, yana daga cikin malamai na wanda na yi karatu a nan Katsina. Liman Abba yana daga cikin malamai waɗanda na yi karatu wurinsu. Wannan ina gama malamin da na zauna gaban shi da littafi, ko da daɗe ko da yawan lokaci ko ba yawa, waɗannan na zauna gaban su da littafi. Sannan akwai Malam Kabir Ƙofar Sauri, akwai Malam Jafaru, yana nan a Sabuwar Kasuwa. Dan shi Malam Kabir har yanzu ma nakan je wurin shi karatu. Shi kuma Liman Abba, abin da na yi saboda abubuwa sun yawa, buga mashi waya ne na nemi izini Idan ina karatu na zo kan wata gaɓar da nike buƙatar bayani, ya yi mani izini in buga mashi waya, kuma yi mani wannan izinin. Don ina ganin kaman akwai rashin, akwai munana ladabi, malamin ka kawai ka ce ba izini ka buga mai waya kana so ya maka bayanin karatu. To sai da na nemi izini wurin shi ya amince. To yanzu duk wani abin da nake so ƙarin bayani na karatu, to insha Allah zan buga mashi kuma zai ɗauka kuma zai mani insha Allah. Wato a tarihin karatu na duka, makarantar firamare na ita ce karatun da na yi na allo na islamiyya tun daga farkon rayuwata har zuwa lokacin na shiga ATC. Ko da na zo zan shiga ATC 1977, ban ce ga wata firamare da na yi ba. Duk inda aka ce a rubuta firamare, sai in ce makarantar allo islamiyya. Makarantar allo da na yi ita ce firamare dina. Eh, wannan shine firamare dina. Daga nan 1977 na shiga ATC wannan ta Katsina, na yi karatu zuwa 1981, na samu HI certificate. Daga nan na wuce Bayero, na je na karatun diploma 1981 zuwa 83, na samu diploma in Arabic, Hausa and Islamic Studies. Na dawo 1986, na samu admission na LLB, karatun law a Bayero, da yake suna yin combine law da kuma shari'ar musulunci. Na samu admission inda na yi karatun law na shekara 4, 86 zuwa 1990. Na samu a waccan na yi diploma, nan kuma na yi digiri. Daga nan 1990 na wuce law school, makarantar horon lauyoyi. 1991 na tafi can, zuwa 92 Disamba na gama law school. A lokacin da aka yi mani wato abin da aka ce ma call to bar, Disamba 1992. To daga ƙarshe ɗin nan kuma na yi karatun digiri na biyu a Bayero University Kano. Ban daɗe ma da gama shi ba, ina ganin shekara 2 zuwa 3 da suka wuce na gama shi. Wannan shine tarihin karatuna na boko, in za a kira shi karatun boko. Eh, ƙwarai ko. ATC ina iya tuna akwai malamai da yawa. Farko da muka fara akwai irin su Sheikh Mansur, wani mutumin Sudan, ina jin bara ne ko bara can ya rasu, shi ya dawo ma ya zama dan Najeriya. Akwai Sheikh Ibrahim Usman, shi ma dan Sudan ne. A lokacin muna ce mashi Dan Buzu, kasan sunan ɗalibai, saboda Balarabe ne. Mu nan ba mu saba da ganin buzaye muka sani da irin wannan kamannu, saboda kawai sai ɗalibai muna ce mashi Dan Buzu. To shi mutumin Sudan ne, kuma Allah ya haɗa jini da shi, da ya gane ya zo an kawo shi koyar da ɗalibai ba su jin Larabci. To in sai ya gane ina jin Larabci har da nasu na Sudan, saboda haka sai ya koma malami na, abokina. Daga nan akwai irin su Malam Abdulrahman Kurfi, akwai su Malam Aminu Dan Baba, akwai Malam Abubakar Ibrahim Charanci, duk suna cikin wanda suka koyar da mu a ATC. Akwai Malam Aliyu Sharo, akwai wani tsohon vice principal mutumin Huntuwa, ina jin Ma'aruf sunan shi, ware ko ina jin Malam Ma'aruf. To suna daidai cikin malamanmu a nan ATC. Bayero kuma da na je a lokacin da na yi diploma, daga cikin malamanmu akwai Dr. Ahmad Bamba, wannan Dr. Ahmad na BUK. Akwai Malam Abubakar Jibrin, wanda yana nan, ina jin yana nan shi ma yanzu da ran shi nan a Kano. Akwai su Professor na Ibi Suwaid, Allah ya ji kanshi. Akwai shehun malami a Shehu Umar Abdullahi, wani mashahurin malami na Bayero. Akwai Professor Sani Zaharaddin, wanda ina jin shine wazirin Kano ma a yanzu. To da sauransu dai. Akwai Malam Hamisu, wanda ake ce Marakaka a lokacin, mashahuri ne a wajen ɗalibai. Abin da ake ce mashi Rakaka, Larabci yake koyarwa. In kai Larabci mara kyau da ka fara, sai ma haka da hannu, sai ya ce, "Haba malam, usulubuka haza fihi rakaka." Wato wannan usulubin Larabci naka akwai rakaka. Menene rakaka? Rauni, rauni na ka'idar Larabci. To shi yasa sai ake ce mashi Rakaka. Da wani malami kuma, Malam Al'amin Lamin, ina jin sunan shi. Duk suna cikin dai malamanmu. Sannan muka je digiri kuma akwai malamai irin su har yanzu Malam Dr. Bamba, Ahmad Bamba, shi ma mun sake haɗuwa da shi wajen karatun digiri. Dan shi Allah da ikon shi, da karatun diploma da na digiri na ɗaya da na biyu da na duka, ba inda bai zama malami na ba. Sannan akwai irin su Professor Zubairu, wani mutumin Bayarabe ne. Akwai Dr. Rashash, shi kuma mutumin Sudan ne.
Akwai Sheikh Nur, shi ma mutumin Sudan ne. Da malamai dai da dama suna nan wanda ban iya ambatan su duka baki ɗaya. To, makamai sai in ce in banda makamai na misali karantarwa da na yi, na yi karantarwa firamare, na yi sakandare. To, da na zo kuma cikin hidima ta addini, akwai wato rikon makamai waɗanda aka bani a ƙarƙashin ƙungiyar Izala. Wannan ina iya tunawa, wato ni ne shugaban majalisar malamai na ƙaramar hukumar Jibiya. Sannan kuma duk tsawon lokacin da Malam Isu Sambo Rigacikun yana shugabantar majalisar malamai a ƙarƙashin ƙungiyar Izala, ni ne mataimakin shi na ɗaya. Sannan a yanzu tun da Dr. Jalo yake shugaban majalisar malamai, har yanzu kuma ni ne mataimakin shi na ɗaya tun da ya fara har zuwa yanzu. To, da sauran dai abubuwan, kasan ba ya da wahala mutum ya iya tuna su. Kahin komi na yi malamin makaranta, malamin Arabi. Na zo na yi malami a secondary school a ƙarƙashin tun daga jihar Kaduna har muka dawo Katsina. Sannan wannan na shi na firamare na yin shi 1977 zuwa 1981, a 1983, saboda 1984 na samu offer a Kaduna ta malamin makaranta. Bayan na gama diploma na samu offer, na dawo ƙarƙashin Ministry of Education. Daga nan kuma har zuwa 1992, har na gamo duk karatuna, har aka yi calling ina to bar a Lagos a ƙarƙashin makarantar lauyoyi, to ina ƙarƙashin Ministry of Education ne. Da na dawo 1992, sai ne transfer daga Ministry of Education na koma Local Government Service Commission, lokacin da Alhaji Yusuf Suleiman yake ciyaman ƙaramar hukumar Jibiya. Zaben da aka yi 1991, yana ciyaman na ƙaramar hukuma. Bayan na dawo shine na yi transfer na koma can, na zama legal advisor. Na riƙe wannan office, kusan ni ne wa jami'in farko da ya buɗe wannan office na legal advisor a Jibiya Local Government. A lokacin ma ne muka fara kawo magana jaddada shari'a da hana ayyuka na baɗala. Kusan ina jin mu ne na farko duk a ƙasar nan inda aka fara irin wannan magana ta a jaddada shari'a a lokacin Alhaji Yusuf Suleiman. A lokacin ina matsayin legal advisor ga 'yan majalisa a kansuloli, aka yi doka, bylaw na local government, aka hana shan giya, karuwanci a ƙararrade da caca da sauran ayyuka na baɗala. Aka kafa kwamitoci masu yaƙi da wannan. Sannan daga nan 94, ina nan 94 sai na koma abin nan High Court. Na samu offer ta aka yi appointing namu matsayin majistarori. A lokacin 94 aka rantsar da ni a matsayin magistrate, wato grade 2. A nan bisa wannan layi na yi dai, na yi rising, na zauna Dutsin-Ma, na zauna Kankiya. Daga nan sai na dawo Katsina State Shari'a Commission da aka kaddamar da shari'a, aka yi mata ofishin, aka kafa Shari'a Commission. Ni ne sakataren farko na Shari'a Commission, wanda ina zaune a ofis sai ga masinja ya kama takarda. Na buɗe, na ga takarda ce daga ofishin mai girma gwamna Alhaji Umar Musa Yar'adua, Allah ya ji kanshi. Na buɗe, na ga an bani sakataren Shari'a Commission. Daga nan na taso na dawo. To, tun daga nan kuma nan na ina riƙe da wannan ofishi na Shari'a Commission, sakataren Shari'a Commission, har zuwa 2016, lokacin da shi ne na aji aiki. Kuma ta ɓangaren shari'a na yi rising har zuwa chief magistrate. Promotion ɗina ƙarshe shine chief magistrate. Saboda haka a haka na kai lokacin da na aji aiki. Gaskiya takamaimai ban iya cewa ga shekarar da na fara tafsiri, saboda a Jibiya na fara. Amma dai abin da zan iya tunawa, sadda aka fara posting ɗina in je wani gari tafsiri irin da azumi, wanda ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa take yi, 1994 an yi posting ɗina a matsayin mai tafsiri a Adamawa, Yola. 1994 da 1995 duka can na yi tafsiri. To, a shekarar farko 94 dai akwai wani maran Malam Sa'idu daga Kaduna, shi aka haɗa mu da shi a matsayin alaran mana, shi ya ja mana baki. A shekara ta biyu kuma 95, Malam Kabiru Haruna Gombe, wannan wanda ke sakataren Izala na yanzu, shine alaramman da ya ja mana baki, saboda lokacin yana matashi ƙarami, bai daɗe da abin nan ba.
Saboda haka shine alaramma na biyu a 1995 a Adamawa. Shekara 2 ce kaɗai na hita waje, na je tafsiri wani wuri. Daga nan sai na dawo gida, saboda yanayin kaga dama 94 na samu appointment na magistrate. Saboda haka sai ya zama in azumi ya yi nakan ɗauki hutu, amma dai sai nakan tsaya gida. Duk azumin ya zo nakan ɗauki hutu, amma dai nakan tsaya gida. Daga wannan shekaru biyu, 94 da 95, to ban sake fita tafsiri ba zuwa wani gari ko wata jiha misali. Yanzu wanda ke ja mana baki na dindindin shine Malam Aminu Salisu. Shi akwai wasu kuma wanda in ba in baya nan su muke yi da su. To noma dai shi dama tun da muka tashi mun saba mu noma muna yi, har yanzu kuma noman nan shine muke yi. Kasuwancin nan dai gaskiya babu wani kasuwanci da za a wanda ya isa a ambace shi cewa ana yin kasuwanci, sai dan abin da ba a rasa ba. Amma dai noman nan da kuma hidimomi na addini su ne kai abin da ke mu yanzu insha Allah. To gaskiya aini ban yawo da yawa ba. Ƙasashen da na sani na je wajen Najeriya akwai da ita Sudan, akwai Saudiya, akwai Nijar. Ai ita ma waje ce ko mutum ya je Nijar ai sai ya je ƙasar waje. Sannan akwai Benin, sannan akwai Chadi, akwai Kamaru. To waɗannan dai kusan su ne, sai Egypt, Misra. Waɗannan su ne iyaka ƙasashen da na san na je na shiga su. Saura kuma wanda za ka je irin ka je za ka hau jirgi ya sauka da kai garin su ya tashi kila ma baka hito ba, kaga ai wannan baka lissafa cikin ƙasashen da ka ziyarta. To auren farko dai na yi shi ko an yi mana shi 1976, auren farko kenan. Ko da yake abin ya kai shekarun sun ɗan yawa, ina ganin 76 ko 77. Sannan a yanzu mata na huɗu, ‘ya'yana masu rai 31. Ina tsammanin ko huɗu ne suka rasu, amma dai masu rai yanzu 31. Mutumin ka shine ne 31, Malam Ahmad. To in dai ana magana abin da ya fi burge ni, ya fi kwanta mana da hankali in na tuna shi, kusan suna da yawa, amma dai ba kamar da Allah ya yi ni musulmi, kuma Allah ya sanyo ni cikin masu ƙoƙarin raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda musulunci shine kaɗai addinin da zaka kama a ce ka riƙe abin da yake dahir garanti, kuma biyayya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce kawai mafita. Duk wani abin da kai ba wannan ba, to mutum ya yi biye biye. Saboda haka wannan in na tuna nikan gode ma Allah duk rudin da ake ciki. To insha Allah in na tuna wannan ina jin daɗi. Ina fata kuma Allah ya tabbatar da mu akan wannan, mu cika akan haka insha Allah. Nakan so inda hali abin da ya fi gina jiki ya fi ƙara lafiya ga jikin ɗan adam. Amma in dai abinci cikin nan na da kake ganin shi, wato alhamdulillah, yadda ka san gana masu go ko jikan leda ko mi kasa ciki, to insha Allah da wahala ta da mana hankali. Kasancewa ta Allah ya sa ina musulmi kuma ina tare da ahlus sunna, wannan abun yana sa mani jin daɗi. Kuma nakan kalli duk baiwar da Allah ya ɗan adam ke so Allah ya mashi, Allah ya mani, wannan abun yana sa mana nishaɗi da jin daɗi. Kusan in ce a rayuwa ba abin da Allah ya rage min, abin da ya rage yanzu ni Allah ke bi bashi na godiya. In yi godiya kuma in yi ƙoƙari in yi abin da ya kamata. To gaskiya wasanni, kusan ni wasanni na irin na gargajiya ne, sun ya da yawa, amma cikinsu duka wanda na hiso ba kamar langa. Kila kai ba kai langa ba. Saboda mu a zamanin da muka yi wasanni, to akwai su da yawa, amma dai langa ita na hiso. To na farko, wato wanda ne a wajen digiri da yake a law ne, wato li'ani, kusan wato li'an as a ground of divorce, li'ani a matsayin dalili ko hanya ta sakin aure. A kan shi na yi project ina na digiri na farko.
Na biyu kuma na yi shi akan zakka a matsayin hanyar da za a iya yaƙi da talauci ko a rage ma al'umma talauci. An babba mu irin waɗannan abubuwan na a ce ga abu kaza a matsayin yabo. To amma dai duka wanda muke fata dai duka Allah ya tattara komai ya sa mashi albarka. Ina kira ga duk musulmi baki ɗaya, musamman waɗanda suka kai shekaru irin namu, da a tuna cewa marici ya yi, a yi ƙoƙari a hito daga daji a dawo bisa hanya. A ka a bari marici ya yi kuma ana ƙara shiga daji. Mu tuna cewa akwai hadisi na Manzo sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa Allah ya gama ba da hanzari ga duk mutumin da Allah ya raya shi ya kai shekara 60 ko wani abu mai kama da haka. Saboda haka ina kira ga 'yan uwa musulmi mu yi ƙoƙari mu tsare abin da ya kamata. Akwai abubuwa guda biyar ko huɗu, duk mutumin da ya riƙe su, insha Allahu zai gama da duniya lafiya. Mutum ya riƙe gaskiya, ya riƙe amana, ya riƙe alkawali, ya kula da ayyukan da Allah ya ɗora mashi na addini, amanoni na addini. Abinda Allah ya ce mu yi, mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Abinda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi, mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Sannan duk inda muke, mu yi tarayya da mutanen kirki. Ina ba da wannan shawara ga da yara da manya duka. Waɗannan abubuwa guda huɗu ko biyar, duk wanda ya riƙe su, insha Allah duk inda ya nufa a duniya zai zauna lafiya, kuma in ya bar wurin za a yi marmarin shi ko da bayan bayana. Riƙe gaskiya, riƙe amana, riƙe alkawari, kiyaye ayyuka na addini. Malam mai ta'alimi yana cewa: "Anil mar'i la tas'al, fas'al an qarinihi, fa innal qarina bil muqarani yaqtadi." In ka ga mutum kana so ka gane wane shi, ba sai ka tambaye shi mai halin shi ba, a ka bincika su waye abokan shi. Zaka iske duk wanda ka ga mutum na mu'amala da su, yana abuta da su, to halin su ɗaya. Allah ya samu dace, Allah shi mana jagora, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ba mu ikon cikawa da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.